Cacar baka ta wato kaure tsakanin jam'iyyun siyasar Birtaniya yayin da ƙasar ke cika shekaru 10 da kaɗa ƙuri'ar ɓallewa daga Tarayyar Turai. A karon farko jami'an Taliban sun samu bizar shiga Turai domin tattaunawar keke da keke da ƙungiyar EU. Nijar ta fice daga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC a hukumance. An buɗe babban taron 'yan jaridu na duniya, wato Global Media Forum na bana, wanda DW ke shiryawa duk shekara. Sama da 'yan jarida da masu ruwa da tsaki 1,400 ne daga ƙasashe 100 ke tafka muhawara akan matsaloli da wato da masana'antun sadarwar ke fuskanta a halin yanzu. Wasu daga cikin ƙalubale da taron karo na 19 ke fatan samarwa mafita sun haɗa da 'yancin 'yan jarida da aikin, tare da daƙile babbar barazana ta labaran ƙarya a shafukan sada zumunta da kuma tsere tsakanin zahirin ma'aikata da fasahar AI. Darakta janar ta DW, Barbara Massing, tana mai cewa yayin buɗe babban taron.
Our theme this year is Journalism Out Loud. Not because journalism needs
Barbara Massing kenan ke cewa taken taron na bana shine aikin jarida da babbar murya, domin aikin jarida na buƙatar a ci gaba da saurarensa a cikin duniyar da ke ƙara rura wutar hayaniya. Tarayyar Turai ta karɓi bakoncin jami'an Taliban a Brussels domin tattauna batun mayar da 'yan Afghanistan da ba su samu mafaka a ƙasashen Turai ba. Belgium ta baiwa jami'an na Taliban bizar wucin gadi na kwana guda domin halartar wannan taro. Matakin da yana ɗaya daga cikin manyan matakan inganta hulɗa tsakanin ƙungiyar EU da gwamnatin Taliban tun bayan da ƙungiyar ta karɓi mulki a Afghanistan a shekarar 2021. Ƙasashen EU na ƙara matsa ƙaimi wajen ɗaukar tsauraran matakai akan baƙin haure. Alƙaluma dai yana cewa aƙalla 'yan gudun hijirar Afghanistan miliyan 1 ne suka nemi mafaka a Turai, yayin da fiye da rabi suka samu damar zama tsakanin shekarar 2013 zuwa 2024. Kimanin ƙasashen EU ɗin guda 20 ne suka nuna sha'awar mayar da wasu 'yan Afghanistan gida waɗanda ba su samu izinin zama ba, musamman waɗanda aka samu da aikata manyan laifuka ko kuma waɗanda aka yi la'akari da barazanar tsaro a kansu a cikin ƙasashen. To, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Yayin da Birtaniya ke cika shekaru 10 da ƙuri'ar raba gardama domin ɓallewa daga Tarayyar Turai, muhawara mai zafi ta sake ƙaurewa tsakanin jam'iyyun siyasar ƙasar akan manufofi da makomar ƙasar. Jam'iyyun adawa masu nuna goyon bayan ɓallewar ƙasar sun yi amfani da wannan lokaci wajen kare matsayarsu, inda wasu ke cewa ficewar da Birtaniyar ta yi wato domin ikon cin gashin kanta, yayin da wasu kuma ke zargin Brexit ɗin ta haddasa matsalolin tattalin arziki da raguwar saka hannun jari a cikin ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa tattalin arzikin Birtaniya na ci gaba da fuskantar ƙalubale shekaru 10 bayan ƙuri'ar raba gardamar da suka yi, ciki har da raunin ci gaban tattalin arziki da hauhawar farashi da matsalolin kasuwanci da sauran ƙasashen nahiyar Turai. A gefe guda kuma, masu goyon bayan wato kusantar Birtaniya da EU sun yi kira da ƙara ƙarfafa alaƙa da ƙasashen Turan, yayin da masu goyon bayan Brexit ke cewa har yanzu ƙasar na amfana da 'yancin tsara manufofinta ba tare da tasirin hedikwatar ƙungiyar EU da ke Brussels ba. Jami'an tsaron Turkiyya sun kama mutane 209 a samame da suka kai a babban birnin ƙasar Ankara gabanin taron ƙasashen ƙungiyar NATO da za a gudanar a watan Yuli. A cewar masu gabatar da kara, an bayar da umarnin kama mutane 241 da ake zargi da alaƙa da ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi, ciki har da mayaƙan ƙungiyar IS da wasu ƙungiyoyi masu alaƙa da tsatsauran aƙidu. Ya zuwa yanzu dai an kama mutum 209 yayin da ake ci gaba da farautar sauran waɗanda ake nema. Gwamnatin shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan ta sanar da tsauraran matakan tsaro kafin taron na NATO wanda za a gudanar a Ankara a ranar 7 da 8 ga watan gobe, wanda ake sa ran shugabannin ƙasashe 32 mambobin ƙungiyar za su halarta. Gwamnatin mulkin soji a Jamhuriyar Nijar ta sanar da ficewa daga kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa, wato ICC. Tana mai zargin kotun da ke birnin Hague Da nuna son kai wajen gudanar da shari'o'inta. Nijar ta mika takardar ficewar ta ga Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Litinin, lamarin da ya fara aikin janyewarta daga kotun na ICC a hukumance. A cikin wasiƙar da gwamnatin Nijar ɗin ta aike wa kotun, ta ce wato ICC ta kauce daga manufarta ta tabbatar da adalci da zaman lafiya a duniya, tana mai zarginta da amfani da nuna fifiko wajen hukunta ƙasashe da ɗaiɗaikun mutane. Wannan mataki da ya biyo bayan sanarwar da Nijar ta yi tare da Mali da Burkina Faso a shekarar da ta gabata, inda ƙasashen uku na AES suka bayyana ICC a matsayin wata kafa ta mulkin mallaka. Yanzu haka dai Nijar ɗin ta zama ƙasa ta uku da suka yi wa ICC bore baya ga ƙasashen Philippines da Burundi. Labaran duniyar kenan.
An gaida Abdulrahim Hassan da ya fassara ya kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yau za mu ji kaɗan daga yadda ta kaya a babban taron 'yan jaridu na ƙasa da ƙasa da tashar DW ke shiryawa duk shekara. Muna tafa da shirin Duniya Mai Yayi da Lafiya Jari da kuma wasiƙunku da kuke aiko mana. Akwai kuma wato ra'ayoyinku dangane da rahotannin da muka gabatar. Amma yanzu bari mu fara da tarayyar Najeriya, inda gwamnatin Birtaniya ta bayyana cewa akwai sojojinta a ƙasar da ke aiki tare da na Najeriya domin daƙile matsalar tsaro da ta'addanci a matsayin fanni na faɗaɗa yarjejeniyar tsaro tsakanin ƙasashen biyu. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris na ɗauke da rahoton.
Wata babbar tawaga ce ta jami'an tsaro da na diplomasiya da suka wo takakka daga ƙasar Birtaniya zuwa Najeriya akan wannan batu na yarjejeniyar tsaro a tsakanin ƙasashen biyu. Birtaniya da Najeriya suna faɗaɗa yarjejeniyar tsaron da ke tsakaninsu ne ta hanyar horas da jami'an tsaron Najeriya ta yadda za su iya tunkarar matsalar, musamman barazanar da Najeriya ke fuskanta a fannin ta'addanci, inda ake samun 'yan ta'adda ke kwararowa daga wasu ƙasashen Afirka suna tafka barna a cikin ƙasar kuma su arce. Wannan zai hada da horas da jami'an tsaron Najeriya domin samun dabaru na zamani da kayan aiki. Mr. Jonathan Powell shine mai bada shawara a fannin tsaro a ƙasar Birtaniya da ke jagorantar tawagar jami'an ƙasar a wannan tattaunawa da suke yi a Abuja.
We are working in a particularly difficult world.
Ya ce dukkaninmu muna aiki ne a mawuyacin hali saboda matsala ta rashin tsaro. Ga dai matsaloli na ta'addanci, ga kuma kwararar kuɗaɗe na haramun da ake ɗaukar nauyin ayyukan laifuffuka da ake fuskanta. Wannan na buƙatar ƙara jajircewa. Muna da jami'an tsaron Birtaniya da suke aiki a Maiduguri, jihar Borno, suna taimakawa jami'an tsaron Najeriya. Sannan akwai jami'an yaƙi da ta'addanci da ke taimakawa 'yan sandan Najeriya don su mai da martani akan barazanar rashin tsaro.
To respond to terrorist threats.
Wannan yarjejeniya da a yanzu ƙasashen biyu ke faɗaɗa ta, ta ƙunshi dabaru na daƙile yaɗa bayanan ƙarya daga ƙasashen waje, wanda sabon ƙalubale ne da ke yaɗuwa musamman ta amfani da kafofin yaɗa labarai na sada zumunta don yaudara da yaɗa bayanan ƙarya da ke da hatsari sosai. Najeriya dai na ƙara faɗaɗa yarjejeniyoyi a fannin tsaro da ƙasashen da suka samu ci gaba saboda ƙalubalen take fuskanta. Amma me za a yi domin ganin wannan tasiri a zahiri? Dr. Kabir Adamu masani ne a fannin tsaro kuma shugaban cibiyar Beacon da ke Abuja.
Ko da wata ƙasa ta zo ta taimaka ma Najeriya, gaskiya sai Najeriya ta taimaka ma kanta. Ma'ana sai an yi ƙoƙari an inganta tsari na mulki tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da kuma na ƙananan hukumomi wurin magance ababen da suke jawo matsalar tsaron, talauci da rashin aikin yi dai tsakanin matasa da mata, da makamai da suke shigowa, da matsalar ma'adinai da abin da yake jawowa. Ba wata ƙasa wadda za ta daga ta magance mana wannan sai mu mun tsaya mun magance wa'annan, sannan shine tasirin ƙoƙarin da taimako da muke samu daga wasu ƙasashe.
Abin da ya ɗauki hankali shine yadda a cikin wannan sabon tsari akwai batun samar da tsaro a lokacin zaɓe da batun wanzar da zaman lafiya da kuma abin da ya shafi mata. Tun da farko mai baiwa shugaban Najeriya shawara a fannin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya bayyana muhimmancin wannan ganawa da jami'an na ƙasar Birtaniya ƙarƙashin jagoran shugaban tawagar, wato takwaran aikinsa Mr. Jonathan Powell, wanda shine mai baiwa ƙasar Birtaniya shawara a fannin tsaro.
Since the inaugural dialogue in 2022, the UK-Nigeria security and defense
Ya ce tun da muka cimma wannan yarjejeniya a shekara ta 2022, mun samu faɗaɗa wannan a fannin daƙile ayyukan ta'addanci, samar da tsaro a gaɓar ruwa da ke nuna ƙara ƙawance na daƙile matsalolin da aka sani na rashin tsaro da ma waɗanda ke tasowa.
Emerging threats.
Ya zuwa wannan lokaci dai an ga irin wannan yarjejeniya da Najeriya take ƙara bunƙasawa da ƙasashe irin su Faransa, Amurka, Jamus, inda yanzu ma ga ƙasar Birtaniya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya sai makwabciyar ta Jamhuriyar Nijar, ita ma dai kan batun tsaron, inda tun harin da aka kai a ranar 18 ga watan Yuni na 2026 a filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Yamai a karo na biyu cikin watanni 5, hukumomin ƙasar suka ƙara tsaurara matakan tsaro tare da yawaita jan hankalin al'umma na su yi hattara don kaucewa shiga hanyoyin 'yan ta'adda. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoton.
Matakan tsaro dai a wannan lokaci matakai ne da ake ci gaba da ɗaukan su a fannoni daban-daban, musamman ma ta hanyar faɗakar da al'umma da su kansu jami'an tsaro na kowa ya buɗe idanu a duk inda yake, tare da bada bayanai cikin lokaci da zarar an ga abubuwan da ake shakku a kansu don masu bincike su bincika. Alhaji Dauda Tankama shine shugaban ƙungiyar nan ta Adrodev mai fafutukar ci gaban ƙasa da kare hakkin bil'adama. Ya ce sanin kowa ne ana cikin wannan tsari na mobilisation general, inda kowa ta kamata ya kasance soja wajen tsaron ƙasarsa ta hanyar da zai iya kawo tashi gudunmuwa, kamar yadda kuduri na 43 na kundin dokokin sabuwar tafiyar ƙasar ta Nijar ya nunar.
Kuna ganin yanzu sun bar motuna an koma ga taksi, gobe ba a san gami za su koma ba. Amma abin da za a yi a matsayin na 'yan ƙasa, mu sa ido mai la'akari, tunda sai da ɗan gari ake cin gari, sai bango ya tsage kadangare ke samu wurin shiga. A matsayinka na ɗan ƙasa wanda kake son ƙasar ka Nijar, kada ka yarda a haɗa kai da kai a baka kuɗi ka sabke mugu kamar yadda aka yi. Duk wanda zai sabke wani mugu, duk wanda zai ɗauko shi ga abin hawa a yi tsada da kai ka zo ka kawo shi, duk wanda zai zuwa ya yi wani abu wanda ya sa abu nan tahiya, ya tabbatar da wannan ya ci amana ƙasa ta kuma ya ci amana al'umma.
Daga nashi ɓangare, ministan kula da harkokin tsaro na Jamhuriyar ta Nijar ya kai ziyara tare da rakiyar babban hafsan hafsoshi na ƙasar ta Nijar a yankin jihar Tillabéri domin jajanta jami'an tsaro dangane da hare-haren da su ma suka fuskanta a jajibirin harin da aka kawo a Yamai. Inda ya ƙara jan hankalin jami'an tsaron da su tuna a kowane lokaci nauyin da ke bisa kansu na kare ƙasa da 'yan ƙasa da ma dukiyoyinsu. Inda ya ce jami'an tsaro dukkaninsu gida ɗaya ne, don haka kar su bar duk wani abin da zai jawo baraka ta shiga tsakaninsu. Inda su ma daga nasu ɓangare shugabannin ƙananan hukumomi da ma na da'irori daban-daban suka fitar da sanarwoyi tare da jan hankalin jama'a kan mahimmancin buɗe idanu a duk inda suke don kaucewa faɗawa irin wannan yanayi na gurɓacewar matsalolin tsaro. Na yi ƙoƙarin jin ta bakin ƙungiyoyi da ke kula da fannin motocin suhuri da na zirga-zirgar jama'a don jin yadda suka ji bayan da aka gano cewa akwai tasi-tasi da sauran irin motocin suhuri a cikin wannan lamari, amma dai sun kasa cewa da ni uffan. Sai dai daga nashi ɓangare, shugaban ƙungiyar Adrodev masu fafutukar kishin ƙasa da kare hakkin jama'a, Alhaji Dauda Tankama, ya ce dole ne fa masu motocin haya da sauran masu kula da gidaje su san abin yi.
Muna kira ga 'yan taksi, muna kira ga 'yan adaidaita cikin ƙasa da 'yan kabu-kabu, kowa ya kiyaye doka. Ba sai an kama ka baka ce baka taɓa yi ba saboda ne ka taɓa fara. A kiyaye, a san abin da ake yi, ko kai dillalin gida ne ko mai gida ne ko kuma wani ne ake kulla kulla da shi. Mu so ƙasar mu, gudunmuwar ka matsayin ka na ɗan ƙasa, a matsayin wanda aka ce kai soji ne, to kakka yarda a yi mugun aiki da kai, saboda a lokacin da ka ba da kai, ɗan ta'adda in ya zo bai san kai ne ka sabke shi ba. In kan mai uwa da wabi za a yi, baka hita ba, ɗanka bai hita ba, matarka bai hita ba, mahaifinka bai hita ba, kakanka bai hita ba.
A halin yanzu dai jami'an tsaro na ci gaba da ayyukansu na bincike, musamman ma ga masu ababen hawa, inda yanzu sannu a hankali mutane suka so fahimtar mahimmancin cikakkun takardu na ababen hawa, domin takardu na jabu ko ma rashin takardun sam na daga cikin abubuwan da ke ba da dama ana aikata ba daidai ba da ababen hawa na yau da kullum, wanda lamarin idan ya afku al'ummar ce kuma za ta ji a jikinta. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To rahotannin kuma na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Kada ku manta kuna iya sauraron mu kai tsaye a shafukanmu na sada zumunta da ma shafinmu na intanet da kuma wasu tashoshi abokan hulɗar mu a Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Kafin shirin ya ɗora, bari mu ɗan shakata.
Dalla kuna dai tare da sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Burkina Faso ta amince da dokar 'yancin addini wacce ta tanadi yadda mabiya za su gudanar da harkokinsu na addini tare da kiyaye haɗin kan ƙasa da zamantakewa tsakanin ɓangarori daban-daban. Sai dai dokar ta haifar da cece kuce da tambayoyi da dama kan zahirin alƙiblar da gwamnati ta dosa kan rawar addinai a Burkina Faso. Kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoton da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana.
Daukacin membobi 59 na Majalisar Dokokin Burkina Faso ne suka amince da dokar da ta shafi 'yancin addini a ƙasar. A lokacin da yake nuna goyon bayansa ga dokar, Emile Zerbo da ke zama ministan cikin gida na Burkina Faso ya ce an samar da ita ne da nufin cike giɓin da ke akwai a game da al'amuran da suka shafi addini da kuma yaƙi da tsatsauran ra'ayin musulunci da ya kunno kai a ƙasar.
Les gens se cachent derrière la question de liberté
Ya ce mutane na fakewa da 'yancin addini don kunna wutar rikici a ƙasar ta hanyar yaɗa wa'azin tsaurin ra'ayi, wa'azin da ke da wahalar karɓuwa a ƙasar da ke ƙarƙashin ikon doka. Wannan sabuwar dokar da aka amince da ita za ta taimaka wajen yaƙi da tsaurin ra'ayin addini, kuma za ta ba da damar tantance duk waɗanda suke shigowa ƙasarmu don yin wa'azi a wuraren ibada.
Pour avoir la parole dans les lieux de culte.
Sabuwar dokar ta ƙunshi wasu matakai da suka hada da ayyukan addini, imma Kiristanci ne ko musulunci ko ma dai addinin gargajiya ne. Waɗannan matakai sun hada da sakarwa kowa marar gudanar da addinin da ike so, da tsara yadda za a gudanar da wa'azi, da tantance hanyoyin da ƙungiyoyin addinai ke samun kuɗi, da kuma yaƙi da kalaman ɓatanci da ƙiyayya. Sai dai ɗaya daga cikin matakan da ya tanadi haramta gina wuraren ibada a gine-ginen gwamnati ya jawo suka mai tsauri, musamman ma a shafukan sada zumunta. Wasu shugabannin addini suna ɗaukar wannan matsayi da mayar da hannun agogo baya game da tsarin yin addini a wuraren da gwamnati ke da iko da su, ciki har da jami'o'i da sauransu. Sannan sun nuna damuwa game da yiwuwar takaita ayyukan addini. Sai dai ministan cikin gida na Burkina Faso Emile Zerbo ya ce sam ba haka lamarin yake ba.
Prier n'est pas interdit, mais ce qui est interdit, c'est de
Ya ce ba a haramta yin sallah ba, amma abin da aka haramta shine keɓe wani guri na gwamnati don bashi fasali na addini, alhali kuwa ba manufar gine-ginen gwamnati ba ne. Wannan dokar ba a yi ta don yakar addinai ba, kamar yadda wasu suka yi ikirari. Wannan doka ba za ta faranta ran waɗanda ke son rikici ba.
À ceux qui aiment le désordre.
Wannan sabuwar dokar addini ta tanadi cewa daga yanzu ana buƙatar izinin gwamnati kafin a buɗe wurin ibada. Sannan waɗanda aka riga aka gina su na da wa'adin shekara guda don a yi musu rajista. Kazalika dole ne masu wa'azi da limamai da waɗanda ke da alhakin kula da wuraren ibada su nuna takardun da ke tabbatar da cancantar su a wannan fanni. Bugu da ƙari, dole ne ƙungiyoyin addinai su buɗe asusun ajiyar kuɗaɗensu a baitulmali da ke zama wata cibiya ta gwamnatin Burkina Faso. Amma kafin a amince da dokar, an tattauna wasu tanade-tanadenta da shugabannin addinai da aka gayyata domin su bayyana matsayinsu. Waɗannan shugabanni sun nuna shakku game da wasu hukunce-hukunce, ciki har da ɗaurin shekaru 5 a gidan yari ga wanda ya saba doka, lamarin da a ƙarshe aka yi watsi da shi. Tun a shekara ta 2012 ne aka ba da shawarar kafa dokar addinai a lokacin da aka gudanar da babban taron tattaunawa kan tsarin addini. Hasali ma dai an gabatar da ƙudurin dokar 'yancin addini a Majalisar Dokokin Burkina Faso a shekara ta 2016 kafin a janye shi da nufin fara tattaunawa da shugabannin addinai. Sannan a shekara ta 2023 sabbin hukumomin mulkin soje sun yi mata kwaskwarima domin ta dace da ƙalubalen tsaro da ake fuskanta. Amma dai ita sabuwar na da nufin inganta tsarin addini, ko da yake tana haifar da damuwa game da yiwuwar takaita 'yancin addinin. Saboda haka ne mataki na gaba mai sarƙaƙiya zai kasance na aiwatar da ita a tsakanin mabiya addinai daban-daban.
An gaida Muhammad Awal Balarabe da wannan rahoto. Kamar kowace shekara, kafar da tashar DW ta sake shirya taron shekara-shekara da take shiryawa na 'yan jarida na ƙasa da ƙasa, wato Global Media Forum. Kuma wannan karar abokiyar aiki Raijana Munir Yahya ce ta samu halartar wannan taro, na kuma tattauna da ita, inda tattaunawar tamu ta mana ƙarin haske kan yadda taron, wato kan yadda aka buɗe zauren taron na bana.
A taron na bana an yi shi ne a ɗakin taro na World Conference Center a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Ɗakin taro na ƙasa da ƙasa. Kuma mahalarta taron, wato ƙwararrun 'yan jarida ne sama da 2,000 suka halarci taron daga ƙasashe sama da 120. Akwai dai.